Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da shi da tawagarsa suke ƙoƙarin ganin an samu lafiya a wannan fada a jikin Sarki Alu. Ahmad ya juya wajen Babara wanda shi ne yake kula da lafiyar sarkin. Ana samun nasara kuwa? Fuskar Babara ta canza, ya girgiza kai. Ya yi duk wani abu da yake ganin zai iya, to amma babu wani ci gaba, har yanzu sarkin bai nuna alamun zai farka ba. Falmata ta nuna Nostalgia da yatsa ta ce, ita mai yasa ba za ta gwada ba? Na ga ita ce ta yi masa raunin. Ahmad ya ɗaga mata hannu, ba ta yi masa tana sana ba. A tsawon wannan kwanaki da suke fita shaƙatawa, Nostalgia ta bayyana masa dukkan abin da ya faru, tun daga sanda ta haɗu da tururuwan har zuwa sanda ta kai wa Alu hari tana tunanin Ayubu ne. Abubuwa kaɗan da bata faɗa masa ba su ne mutuwar Lamarudu da kuma abin da ya faru tsakaninta da Ayubu. Har yanzu tana tauna magana kuma tana ƙoƙarin ganin ta faɗa masa ta yadda abin ba zai sosa masa rai ba. Wata zuciya tana gaya mata kada ta gaya masa abin da ya faru a tsakaninta da Ayubu, to amma ba za ta iya daurewa ba ta ba abin a cikin ranta. Ko babu komai labarin duniya baya ɓuya, idan bai ji a bakinta ba zai ji a wani guri, a lokacin abin sai ya fi damunsa. Ahmad bai san me Nostalgia take tunani ba, a hankali ya wuce gaba ya yi wa kowa bayanin abubuwan da suka faru da kuma yadda aka yi Nostalgia ta kai wa Alu hari. Zulaikal kenan. Fatima ta ƙara tauna sunan kamar ta taɓa jinsa, to amma ta manta ina. Cokali ya daki ƙirji yana huci, ki yi haƙuri Armanas, laifina ne da na tafi tare da Nusi na baki, na yi miki alƙawarin kan Ayubu. Falmata ta yi shiru tana sauraron su. A zahiri ta san da labarin Zulaikal Ken sama da kowa a wajen, kuma irin wannan abubuwa ba wani abu ba ne a wajen hatsabibiyar matar. Ya bayyana cewa matar ita ce take jagorantar matafiyan alwashi, kuma tana samun nutsuwa da farin ciki wajen juya wa mutane tunani. To amma har yanzu babu cikakkun bayanai a kanta, a lokuta da dama ba ta fiye fitowa waje ba, kasancewa ita kanta Falmata ta fi jin labarin sarkin sarki a kan Zulai. Sai dai duk da haka har yanzu ba ta daina jin haushin Nostalgia ba, domin duk abin da za a faɗa ita dai fuskar Nostalgia ta gani, abin da kawai zai saka ta wuce shine ta ga mijinta ya tashi. A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba. Sannan ga masu son siyan littafin za su iya min magana ta WhatsApp number ɗina 08066059653. Akwai link na Patreon ga wanda suke so su siya ta bankin su kai tsaye. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Kamar Fatima ta fuskanci abin da matar take tunani, sai ta matsa kusa da Nostalgia ta dafa kafaɗarta. Ina ganin akwai dalilin da ya sa wannan mace mai suna Zulaikal Khan ta yi miki abin da ta yi. Ta yi amfani da ke wajen yi wa Sarki Aliyu rauni. Idan tana da ƙarfin sarrafa tunani, mai yasa ba ta yi aikin da kanta ba? Na san za ta iya yin haka saboda ta haɗa Ahmad da iyalan Alu. To amma za ta iya yiwuwa akwai wani dalilin na daban da ya sa ta zaɓe ki, ba ta zaɓi Nusi ko wani ba. Wataƙila akwai ƙarfin fasaha da jini a jikinki wanda har yanzu ke ma baki sani ba. Me zai hana ki gwada duba ƙwaƙwalwar Sarki Alu ki gani ko za ki iya yin wani abu a kai? Wa, wannan zan danƙa wa amanar mijina ta duba ƙwaƙwalwarsa. Idan kuma ta ƙara yin amfani da damar ta ƙarasa shi fa. Bakin Falmata ya fara kumfa cikin fushi. Ahmad ya gaji da jin maganganun Falmata, ya buɗe baki zai yi magana. Fatima ta riga shi. To idan ba haka ba, Malama Falmata, ta yaya kike so ta gwada warkar da shi? Nostalgia ta ɗaga hannu sama a hankali ta ce, duk abin da ya faru ina ganin laifina ne, kuma duk hukuncin da iyalan Alu suka yanke zan karɓa. Amma ina roƙon a bani dama na gwada na gani ko zan iya warkar da shi. Ahmad ya ƙura mata ido yana jin zuciyarsa tana narkewa. Wannan ce Nostalgian da ya sani, ita ce wadda ya fara ƙauna a rayuwarsa kuma wadda har yanzu yake so, matarsa guda ɗaya tak. Haka dai aka yi ta kai komo kafin Falmata ta amince Nostalgia ta kusanci Sarki Alu. A hakan ma sai da ta saka biyar daga cikin deba ɗinta suka tsaya a wajen. To a daidai wannan lokaci Fatima ce ta ja Ahmad ɗaki domin dai su tattauna maganar sirri. Ina ganin ya kamata wani ya bi sahun Nusi a cikinmu, in ji Fatima. Tun da dai ta ji labarin abin da ya faru tsakanin Zulaikal Khan da Nostalgia, Take jin tsoron kada wani abu irin haka ya ƙara faruwa da Nusi. Ahmad ya gyaɗa kai, shi ma hakan yake tunani. Ni zan bi ta, in ji Ahmad. Fatima ta girgiza kai. Kai ne shugaban tafiyar, babu dabara idan muka tura ka gidan abokan gaba kai kaɗai. Ni ya kamata na ci, zan yi amfani da return scroll ɗin da na samo na shiga cikin garin. Anya kuwa mama, ke ma kin faɗa ba ki san wajen da hatimin zai kai ki ba. Akwai yiwuwar waje ne mai hatsari tunda ba mu san waye ya yi amfani da shi ya fito daga cikin garin ba. Wataƙila ma fadar Bihanzin ce. Kada garin neman Nusi ke ma na ƙara rasa ki. Ni kuwa kin ga ina da Wilberforce Sword Dance, duk ma inda na tsinci kaina guduwa ba za ta yi min wahala ba. Fatima ta ƙura masa ido tsawon daƙiƙu kafin ta yi dariya ta ce, kada fa ka manta ni ce na haife ka. Ahmad ya ji kunya ta rufe shi, wataƙila ganin izzarsa ta kawo ya fara mantawa da cewa tun kafin a haife shi iyayensa suke nan. Zan shiga na nemi Nusi na fito da ita cikin wata guda. Bana tunanin duk inda take za ta ɓace min har tsawon wata guda. Ahmad ya amince da hakan. Bai kamata ya tafi ya bar Nostalgia a cikin wannan hali ba. Fatima ita ce tafi dacewa da ta yi wannan aiki. A nan suka yanke shawara da Falmata kawai Fatima ta yi sallama kafin ta fice cikin dare. Ahmad ne kaɗai ya raka ta. Ta ɗora hatimin a kan ƙasa ta hau kansa sannan ta kira wasu ɗalasmai. Ahmad yana daga gefe yana ɗaga mata hannu. A hankali suran mahaifiyar tasa ta ɓace ya daina ganinta. Yana komawa fada ya tarar Nostalgia tana jiransa a ɗaki. Yanayin fuskarta ya saɓa da yadda ya saba gani. Ɗazu ya fita ya barta tana ƙoƙarin duba Alu, duk yadda aka yi ba a samu nasara ba kuma hakan ne yake ɓata mata rai. Kada ki damu kanki, ba laifinki ba ne a cikin abin da ya faru da Alu. Ahmad ya ɗora hannu akan kafaɗarta cikin lallashi. Nostalgia ta juya ta shiga cikin ɗaki ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ɗan haɗe gira cikin mamaki kafin ya bi ta ciki. A kan kujera ya zauna ya zuba ruwa a kofi ya kurɓa, ita kuma ta ƙarasa kan gado ta zauna. Na gano hanyar da zan warkar da Sarki Alu, in ji ta. Ahmad ya ɗaure fuska. Wannan abu ne da ya kamata a ce ya saka ta farin ciki, me yasa take ɓata rai kamar an yi mutuwa? Ya yi shiru ya rabu da ita ta ci gaba da magana. Jijiyoyin da yake amfani da su wajen tunani su ne suka lalace. Akwai yiwuwar na yi amfani da izza ta na tashe su ko kuma na gina masu wasu. To me yasa kike damuwa? Ina ganin wannan abun farin ciki ne. Ta saki murmushi mai ɗaci. Haka ne, dalilin damuwa ta daban ce, daban kuma. Wani abun ne ya faru bayan ya fita, ya juyo kujerarsa ya ƙara fuskantar ta. Na kasa gaya maka a baya, amma Lamarudu baya tare da Inara. Lamarudu ya mutu saboda ya kare ni. Kalmomin da ƙyar suka fito daga bakinta kamar tana turo su. Ta bayyana masa dukkan abubuwan da suka faru har ta kai ga mutuwar Lamarudu. Ahmad ya shiru yana kallon ƙasa. Da Lamarudu aka shiga kurkukun lokaci kuma shine Wilberforce na farko da ya yi masa mubaya'a. Iyayensa aka kulle a kurkukun bango saboda laifin yi wa Ururu tawaye. Ahmad shine ya kamata a ce ya ceto su, to amma ga shi ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Wataƙila da a ce ya bar Lamarudu a kurkukun bango, da har yanzu yana nan da rai. Tsawon lokaci Ahmad ya yi shiru bai ce komai ba. Abin takaicin shine ko gawar Lamarudu ba lallai ya samu ba, kamar irin yadda ko gawar Hidaya bai samu ba. Haka kwamandansa na farko ma ba zai samu gawarsa ba. Ina rundunarsa take yanzu? Ahmad ya tambaya. Farkon sanda suka fito daga kurkukun lokaci, Ahmad ya raba mayaƙansa gida biyu. Rabi suna tare da Ayubu, rabi kuma suna tare da Lamarudu. Ayubu ya cinye na ɓangarensa amma Lamarudu bai yi tawaye ba har zuwa ƙarshe. Ina tunanin suna inda muka bar su. Banda Ayubu babu wanda ya san inda suke sai mu. Ahmad ya gyaɗa kai, gobe da safe zai je ya lalubo rundunarsa. Ba abin mamaki ba ne Ayubu ya kai musu hari tunda ba kunya ce da shi ba. Ki daina saka damuwa a ranki dai ba, kowa a cikinmu zai iya mutuwa, Lamarudu ya mutu ne saboda ya taimake mu baki ɗaya. Hanyar da za mu tabbatar bai mutu a banza ba shine mu yi nasara.
Gobe zan je wajen da ya faɗi na nemi gawarsa. Ko da ban samu ba, zan sanar da mutanensa. Dole mu yi masa makoki mu kuma tuna da shi. Ɗaya daga cikinmu ba zai faɗi kamar kiyashi ba. Bayan ya gama bayani sai ya kula har yanzu damuwar da ke kan fuskar matar tasa ba ta ragu ba. Ya taka zai ɗora hannu a kafaɗarta, to amma ta yi sauri ta ja da baya. Ya yi kasaki yana kallon ta cikin al'ajabi. Komai kuma yake faruwa? Nostalgia ta zube a ƙasa kan gwiwoyinta. Ni mace ce mai yawan laifuka. Ta fashe da kuka. Ahmad bai san me yasa ba, to amma sai ya ji gumi ya fara haɗo masa. Zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi ko me yasa? Da ni da Ayubu. Muryarta ta fara rawa. Ahmad yana ƙoƙarin ya nutsu to amma ya kasa. Me ya faru da matarsa da Ayubu? Bayan wani dogon lokaci wanda Ahmad ya ji kamar an yi shekara, ta furta masa abin da ya faru. Tana kuka ta zayyana masa komai, bata ɓoye masa yadda Nusi ta yi ƙoƙarin nuna mata gaskiya ba, amma kuma duk sauran abin da ya faru bayan nan. A ƙarshe dai bata ba kowa laifi ba sai kanta. Duk hukuncin da za ka ɗauka a kaina na yadda, ni dai kada ka tsane ni, na tuba ka yafe min, na tuba ka gafarce ni. Ta kama ƙafa Ahmad tana kuka, ko kaɗan ta kasa ɗagowa ta kalle shi su haɗa ido. Ha, Ahmad ya ajiyar zuciya. Wai daman abin da ya faru kenan kike ta damun kanki. Ya miƙa hannu ya tashe ta ta tsaya ya rungume ta yana murmushi. A ɗan taƙin nan sai kawai ta ji hawayen sun daina zubowa daga idanunta. Duniya ta tsaya cak, ta buɗe baki za ta yi magana to amma ta kasa. Bai kamata ki sa kanki a damuwa ba, idan akwai wadda ya kamata a tausaya to ai ke ce. Masifa da ibtila'i na jawo mana da ban haɗa Ayubu ba, da ba zai zama mana ƙarfen ƙafa ba yanzu. Amma kada ki damu, na yi alƙawarin zan dawo da komai daidai. Salja ta buɗe baki za ta yi magana, amma sai kawai ta ƙara fashewa da kuka ta ƙanƙame jikinsa kamar tana tsoron kada ya gudu ya bar ta. Ahmad ya ƙarasa ya ɗora ta a kan gado, ko kaɗan babu alamun damuwa a fuskarsa, haka suka kwanta har bacci har ta yi bacci. Bayan ya tabbatar ta yi nisa a cikin baccin sai ya tashi ya fice. Ya fito daga cikin fadar da kabar Shisu sannan ya yi daji. A zahiri bai san wajen da zai je ba, kawai dai tafiya yake yi. Bai tsaya ba har sai da ya fara jin sanyin asuba. Lokacin yana kewaye da wasu manyan duwatsu jajaye. Ya nufi dutsen da ke gabansa ya fara duka da hannu. Tun dutsen yana fashewa har hannunsa ya fara jini. Kawai zafin yake so ya ji, to amma ya kasa ji. Ya ci gaba da dukan dutsen har sai da ya rugurguza shi. Bai tsaya a haka ba, kai tsaye ya wuce zuwa kan dutse na gaba. Kafin safiya sai da ya ruguza kowane dutse a wajen. Daga nan ya juye zuwa walƙiya ya fice daga ƙarƙashin ƙasa. Kai tsaye ya nufi doron ƙasa ta biyu neman Ayubu. Bai san adadin lokacin da ya wuce ba sanda ya iso fadar Dul'ururu. Babu mutane da yawa a fadar, to amma akwai Dul'ururu, akwai Yoruba, akwai Binani, Kijini da Diwani. Dukkansu suna tsaye a ɓangaren dama na Dul'ururu. Daga ɓangaren hagu kuma akwai Hannibal, Ayubu, Ƙaraƙisu da Iluru. Kusan duk wanda ya isa a Jinzidal a wannan zamani yana gurin. Kamar dama sun san da zuwan Ahmad suka taru domin su tare shi. Ahmad ya wuce kai tsaye wajen Dul'ururu ba tare da ya kalli Ayubu ba. Na zo karɓar mutum mutumina, in ji Ahmad. Dul'ururu ya yi dariya. Wato har yanzu baka nutsu ba ko? Waye mutum mutumin naka? Ahmad ya ƙura wa Dul'ururu ido tsawon lokaci ba tare da ya ce uffam ba. Daga bisani ya juya ya fice daga fadar. Shi kansa yana tausaya wanda suka zalunce shi a lokacin da ya zo ɗaukar fansa. Awa guda ya dawo doron ƙasa ta huɗu inda Nostalgia ta kwatanta masa an kashe Lamarudu. Ya yi duban duniya amma bai tsinci gawar Lamarudu ba. Dole haka ya koma ƙarƙashin ƙasa kai tsaye ya wuce fadar Alu mai son ɗakin da suke kwana da Nostalgia. Ya ci sa'a har yanzu Nostalgia bata farka ba, ya nemi guri a kusa da ita ya kwanta. Sai da rana ta fito sannan Nostalgia ta farka. Tana buɗe ido suka haɗa ido da Ahmad. Suka yi kallon kallo ba tare da kowa ya ce uffam ba. A Tashi, rana ta fito, in ji Ahmad. Nostalgia ta yi murmushi, har yanzu ba ta san mai Ahmad yake tunani a ransa ba, amma a cikin ranta tana ji kamar abin da yake fuskarsa ba shine a cikin ransa ba. Duk da haka tana ƙara gode masa saboda tausayi da yake nuna mata. Ko da ya nuna mata fushi a wannan lokaci ba za ta zarge shi ba, ya ma cancanci ya nuna mata haka. Ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi wanka, sannan ta fito suka tafi wajen Sarki Alu tare. Tuni Falmata da 'ya'yanta guda biyu da Babara suna zaune a kewaye da Alu suna jiran su. Nostalgia ta durƙusa a gaban Alu ta riƙe hannunsa. Bayan ɗan lokaci ta rufe ido. A cikin kan Alu akwai jijiyoyi launi biyu, masu haske da kuma baƙaƙe. Masu hasken suna motsi a yayin da wani abu mai kamar ruwa yake wucewa ta cikinsu. Su kuma baƙaƙen babu komai a ciki sai duhu. Nostalgia ta mayar da hankali a kan baƙaƙen tana zuba izzarta a ciki. Ahmad da sauran wanda suke wajen ba sa ganin abin da Nostalgia take gani. A nasu ɓangaren kawai riƙe hannun Alu ta yi. Sannan a hankali ta fara gumi. Ahmad ya sa hannu yana goge mata, jikinta ya fara ɗaukar zafi. Ahmad ya zauna a kusa da ita ya riƙe ta. Sai da aka shafa awa 2 a haka sannan ta saki sarkin. Babu alamun canji a jikinsa, to amma a cikin ƙwaƙwalwarsa ɗaya daga cikin baƙaƙen jijiyoyin ta fara haske. Haka ya isa yau, in ji Ahmad. Ba tare da jiran amsa ba ya janye Nostalgia suka fice. Babara ya matso kusa ya fara haɗa magani yana zuba a sarkin. Nan da nan jikin sarkin ya fara haɗa gumi. Fatarsa ta fara yin annashuwa tana miƙewa. Duk inda yake a yamutse sai ka ga ya miƙe. Awa guda bayan nan shi ma Babara ya kammala ya fice. Haka dai wannan mutane biyu suka rinƙa duba sarkin tsawon kwanaki. Can garin Shadeniza kuma, Fatima ce ta tsinci kanta a wani hali mai ban mamaki. Tana cikin daji mai yawan dogayen bishiyu, irin wanda bata saba gani ba, saboda girman bishiyun rana ba ta shiga cikin dajin sosai. Hakan ya ba wa ƙasar wajen danshi sosai da kuma ƙanshin ruwa. Akwai ciyawi launi daban-daban da kuma kayan marmari sun kwanto ƙasa-ƙasa a cikin wannan daji. Sai da duk wannan bai damu Fatima ba, domin kuwa a halin yanzu wasu mata ne a kan bishiya suke nuna ta da kibbau. Kamannin wannan mata shine abin da ya fi damunta. Dukansu kamar su ɗaya da Nusi, ko kuma mata ce Nusi ce kawai. Saɓanin kwanakin baya da suka wuce, a yanzu ta san dalilin da ya sa wannan mutane suke kama da Nusi. Shin su waye wannan mata da ke neman harbinta? Ina ne wannan guri da ta tsinci kanta? Ajiye makaminki, suka daka mata tsawa. A natse ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya ko za ta ga mai mabambantan kamanni. Suna da izza daidai gwargwado, to amma ba ta kai yadda za su yi mata tsawa ba. Ta ɗaga hannu cikin saranda ta ce, "Babu makami a hannuna." Matan suka ƙura mata ido na ɗan lokaci kafin su sauko ƙasa inda take. Mata biyu suka zaro ankwa suka ɗaure mata hannu, sannan suka tasa ƙeyarta ciki. Fatima ta bi su ba tare da jayayya ba. Suna ƙara danna kai cikin dajin, tana ƙara jin danshin ruwa a hancinta. Saboda danshi, wani wajen ma ɓirmawa yake yi idan ta taka. A kan hanyarsu ta ga bukkoki da 'yan ƙananan gidaje na taɓo. Akwai mutane maza da mata, amma duk matan kamar su ɗaya da Nusi sak, babu maraba tsinke. Fatima ta fara fuskanta abin da yake faruwa a wajen, amma har zuwa yanzu bata tanka musu ba, tana so ta ga gudun ruwansu tukunna. Ba jimawa ta tsinci kanta a wani madaidaicin waje mai kama da tanti. Akwai mata guda uku a ciki, duk kamar su ɗaya. Biyu suna zaune kan kujera, ɗaya kuma tana tsaye da adda a hannunta cikin shirin yaƙi. Sai kuma wani namiji da ke can gefe zaune a kan kujera. Ko ta ya matan suke gane kansu? Wannan kawai shine tunanin da ya zo ran Fatima. Ɗaya daga cikin matan da ke zaune a kan kujera ta ɗaga kofin da ke hannunta tana miƙa wa Fatima. Za ki sha? Fatima ta girgiza mata kai. Ruwa ne ba guba ba, inji matar. Ba na tunanin za ku ba ni guba, duk da cewa guba ba ta aiki a kaina, in ji Fatima tana murmushi. Namijin ya ɗago kai ya kalle ta. Haha, ina son wannan, jaruma ce. Macen ta harare shi kafin ta juyo wajen Fatima. Wace ce ki?
Sunana Fatima Wilberforce. Wilberforce? Macen ta rintse ido. Da ƙabilar Wilberforce kika fito? To nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Littafi na shida, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.